Aminu Ado da Nasir Gawuna ba su da tawakkali, in ji Anas Abba Dala. Abba Gida Gida ya aika wa 'yan sandan Kano zazzafan saƙo. SSA na gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida, wato Anas Abba Dala, ya yi wa Aminu Ado Bayero da Nasir Gawuna wankin tatas akan abin da ya shafi tawakkali da kuma yadda da ƙaddara. Nasir Gawuna ne shine wanda ya takarar gwamna a zaɓen da ya gabata tsakaninsa da Abba Gida Gida, inda shi Nasirin ya fito a jam'iyyar APC ta ƙarƙashin shugabansa Abdullahi Umar Ganduje, shi kuma Abba Gida Gida ya fito a jam'iyyar NNPP shi ma ta ƙarƙashin shugabansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To kafin a yi zaɓen gwamna dai a Kano, Nasir Gawuna ya sha faɗin cewa idan Allah ya sa ya ci zaɓe ya yi nasara, zai karɓi nasarar da hannu biyu, zai kuma gode wa Allah. Idan ma kuma ya faɗi zaɓe, to zai rungumi ƙaddara. Zai kuma haƙura ya fawwala wa Allah, domin Allah shi kaɗai ne ke ba da mulki ga wanda ya so. Duk tilin ƙuri'u da za a tara maka ba su za su baka mulki ba, sai dai kawai su zama sila, wato su zama sila na samun mulkin. Sai dai kuma bayan an yi zaɓen gwamna a Kano, hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta tabbatar da Abba Gida Gida a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Kwatsam sai su Nasiru Gawuna da jam'iyyarsa ta APC suka ce Allan ba su yadda ba, inda suka garzaya zuwa kotu. Daga ƙarshe dai kotun ta sake tabbatar da Abban a matsayin wanda ya lashe zaɓen. A lokacin da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya tsige Sunusi Lamido daga kujerar sarautar Kano, Sunusi Lamidon haƙura ya fawwala wa Allah. Har ma ya fito ya bidiyo cewa duk sarkin da aka naɗa wa 'yan Kano to 'yan Kano su karɓe shi hannu biyu. Sai dai yanzu kuma Abba Gida Gida a matsayinsa na gwamnan Kano ya sauke Aminu Ado daga kujerar sarautar Kano, amma shi Aminu Ado ya ce Allan bai sauku ba. Don haka dai Anas Abba Dala ya ce Aminu Ado Bayero da shi da Nasiru Gawuna dukkansu ba su da tawakkali. Idan ma kuma suna da shi, to tawakkali ne kawai na fatar baki amma ba na zuciya ba. Ga kuma saƙon daga bakin Anas Abba Dala.
Duk magana ce ta lokaci, nan ba da daɗewa ba al'umma za su san meye gaskiya, kuma gaskiya za ta tabbata. Abin da kundin tsarin mulki ya ba wa majalisar dokokin jihar Kano, kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf da iko, dukkaninsu sun yi shi akan ƙa'ida da daidai. Don haka wannan kuma hayaniya, wannan izo ice kaza, wannan izo ice kaza, magana ce ta lokaci. Nan ba da daɗewa ba za ka ga duk wannan abun an yi an gama. An yi abin da ya fi wannan ma a Kano ya zama tarihi.
An iya cewa tawakkalin tsohon sarkin Kano kamar na tsohon abokinka ne, tsohon ɗan takarar gwamnan Kano.
Na sha faɗa tun a baya ma na faɗa, yanzu ma kuma gashi na faɗa. Da yake cewa yadda da ƙaddara, shi Allah yadda yake tafiyar da al'amuransa. Duk mutumin da ya ce yana yin abu dan Allah, to shi Allah ya san dan shi yake. Amma in ba dan Allah kake ba, kake gaya al'umma dan Allah kake, to sai Allah ya nuna ka an zo gabar da Allah zai nuna baya tare da kai. So don haka yanzu ba a je ko ina ba, gashi abin da yake faɗa Allah ya nuna baya tare da shi. So don haka abin da ɗan takarar gwamnan APC ya faɗa, shi sarkin APC ya faɗa, domin sarakunan guda biyu ne. Structure APC ce wannan aka rubuta ta. Structure ce ta APC Gandujiya aka rubuta. Ba wani ba, sarakuna suna nan a Kano a mutuncinsu da darajarsu. In ba structure APC Gandujiya ba ce, me yasa in Gandujiya suka damu? Ka je gidan sarki Kushewa, inda gidan sarakuna ake binne su, ka je ka duba ka gani duk wanda yake gurin dan Gandujiya ne, ba talakan Kano ko ɗaya.
Aka ce talakawa ne ke da fifi
Ba talakan Kano ko kowa ya je ya duba. Ai mu mun sun san mu mun san su. Duk yan Gandujiya
An gansu ɗauke da kwali a hannu suna yawo suna cewa su Sarki Aminu suke so, ba kamar wai wannan sarki da suke zargin an kakaba musu ba.
To me kake expecting dan ɗan Gandujiya ya ce ma Sarki Aminu yake so? Me matsalar ka da shi? Ban yi ba. Baka da matsala. So in Allah ya da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf shi zai ci gaba da nasara. Gwamnati za ta ci gaba da nasara da yadda Allah.
Wannan kenan. A wani labarin kuma, gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya yi tsananin fusata da hukumar 'yan sanda ta jihar akan yadda suke watsi suke burin kutukulle da umarninsa. Wasu abubuwan da zai faɗa daban, su kuma abin da za su aikata daban, musamman ma akan wannan dambarwa ta masarautar Kano. Akan wannan dai, kwamishinan shari'a na Kano ya fito a fusace ya aika zazzafan saƙo Zuwa ga kafatanin rundunar 'yan sanda ta Kano, kuma ya aika saƙon ne da yawun gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida.
Na yadda ainihin za su jefa jihar a cikin halin kakanikayi, a cikin tarzoma da tashin hankali. Wannan abu ne wanda mu ba za mu bari ba. Don haka mai girma gwamna da gwamnatin jihar Kano suka ga dacewar su zo su yi wa al'umma bayanai domin su fahimci irin halin da ake ciki. Na farko dai, gwamnati haƙƙi ya rataya a wuyanta na kare wato ainihin rayuka da dukiyoyin al'umma, kuma ba za ta yi naƙasu a kan aiwatar da wannan ainihin aiki da ke gabanta ba da sauke wannan nauyi da ke kanta ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, duk kotun da za ta yi hukunci, ba mu da wato wani suka ga shi alƙalin da ya yi wannan hukuncin, domin aikinsa ya yi, amma doka ta yi tanadi. Duk abin da bai maka daɗi ba a hukuncin wata kotu, to ka ɗaukaka ƙara, domin a nan ne za ka iya warware abin da kai kake ganin ya shige maka duhu. To kuma alhamdulillah, lauyoyin mu ne mun tattara su, muna yi musu, mun ba su umarni su kalli hukuncin can da waccan kotun ta bayar a tsanake domin ɗaukaka ƙara a kansa. Kuma hukuncin da aka yi na cewa an tauye wani 'yanci na tsohon sarki, to alal haƙiƙa mu a cikin dalilanmu na ɗaukaka ƙara shine muna ganin kamar da gyara a nan. Domin me? Babu wanda ya sa shi a gidan Nasarawa, shine ya kai kansa, kuma yake zaune a nan da san ransa. Inda wani ma da ya ba da haɗin kai ko gudunmuwa, sai mu ce jami'an tsaron da ainihin suka raka shi har zuwa cikin wannan gida. Amma kowa ya san cewa yana gudanar da al'amuransa da mas'alolin da ke gabansa daga wannan gida. Ɗaya kenan. Abu na biyu, mai girma gwamna da ya ba da umarnin kamu, ya bayar ne saboda ganin irin yadda shirye-shiryen 'yan ta'adda ya nisa na haddasa fitina a Kano. Kuma shi a matsayinsa na wato shine jami'in tsaro na ɗaya a jihar Kano, ba zai zauna ya kallo kurin a jefa jihar nan cikin musiba ba. Don haka ya yi wannan umarnin. Kuma shi umarnin ma ai ba a aiwatar da shi ba, ba wanda aka kama, ba wanda aka tsare. To don haka wannan dai abu ne wanda duka dalilai ne da za a harhaɗa. Kamar yadda na faɗa, a shirye muke mu ɗaukaka ƙara zuwa kotun a sama. Shi alƙalin da ya hukunci ba mu ce ya yi laifi ba, aikinsa ya yi. Kuma insha Allahu za a same mu ko da yaushe kamar yadda gwamnatin jihar Kano take masu biyayya ga doka, masu bin ƙa'ida. To wannan kenan. Sannan abu na ƙarshe, akwai buƙatar duk lokacin da aka tsinci kai a cikin aikin gwamnati a haɗa kai, a haɗa ƙarfi, a yi aiki tare. Amma abin takaici, sai muke ganin kamar waɗansu jami'an ba a shirye suke su ba da irin wannan haɗin kan ba yadda ya kamata. Misali zan kawo a nan. Mai girma gwamna a matsayinsa na Chief Security Officer, wato jami'i mai kula da harkar tsaro na ɗaya a jihar Kano, shi ya kamata ya ba da umarni. In ba shi ba, sai dai majalisar tsaro ta jiha su ya kamata su ba da umarni na a hana wani biki na sallah, amma ba daga bakin shi kwamishinan 'yan sanda ba gaskiya. To amma dai alhamdulillahi shi ma ya fahimci haka. Don haka mu muna ganin cewa kamar yadda ake cewa ai umarni ne daga sama, to za mu yi amfani da wannan dama mu yi kira ga koma wane ne a sama. Muna ganin girman shugabannin ƙasar nan sosai. Saboda haka duk masu sa baki, domin mun tabbata ba hannu ba kuma ruwan shugaban ƙasa, duk masu sa hannu ko masu sa baki, to ya kamata su daina domin Kano da al'ummar Kano su samu zaman lafiya. Wannan shine dalilin wannan taro namu da ku, don saboda ilmantarwa da yin cikakken bayani yadda al'umma za su fahimta. Kuma ba wannan ne na ƙarshe ba. Lokacin duk da wani abu sabo ya taso wanda ya yi wajabta mana mu kira ku don mai muku bayani, ku kuma ku isar da bayanin ga al'umma, za mu yi haka insha Allah. Na gode.